Mai yankakken baya ne. Allah yake masa raddi da cewa shi ne faɗan shi ne mai yankakken baya, wanda haka ne zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a faɗin duniya yanzu sun yawaita. Abin alfahari ne ma a ce wani sharifi ne ya haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wataala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyida Zahra alaihi salam a lokacin da duniya ba ta ganin mace da wata kima da daraja. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah Sayyida Zahra alaihi salam saboda ta zama ramzi ga ya su al'umma maza da duniya za su mu'amalanci ita ɗiya mace. Sai muka ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake girmama Sayyida Zahra alaihi salam, yake fifita al'amarinta, ya ɗauke ta da mahimmanci, har manzo Allah yake cewa idan ina so in ji ƙanshin aljanna nakan zuwa in sumbaci Sayyida Zahra alaihi salam. To wannan sai ya saka ita al'umma ɗin sai ta farga daga wancan tsohon halinsu na bizne 'ya'ya mata da rai. Sai aka gwada cewa ga yadda za a mu'amalanci mace a matsayinta na ɗiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kafa samfuri. Sai kuma muka ga wasiyinsa ya ci gaba yadda za a mu'amalanci ɗiya idan ta zama mata aure. Sai Imam Ali ya gwada mana ya ake mu'amalantar mace idan aka aure ta. Mun sani cewa gidan Sayyida Zahra alaihi salam gida ne da ya cika da ƙauna da hanana da mawadda da ibada da tarbiyya, wanda za mu ga kwafin ko kuma za mu ga natijar abin da muka faɗa ta hanyar yaransu, waɗanda muka ga kowanne irin gudunmawar da ya bayar. Misali, Imam Hassan, mun ga yadda ya fama da su Mu'awiya, mun ga yadda ya juriya, ya haƙuri har ya shiru. Sannan muka ga yadda Imam Husaini ya kafa, ya tsare, bai bari shi wannan addinin ya taɓu ba, ya jajirce har ya ba da ransa da na sauran zuriyar Sayyida Zahra alaihi salam a saharar Karbala. Sannan muka ga photocopy, ko in ce samfuri mafi bayyana, ita ce Sayyida Zainab alaihi salam, wanda muka ga jajirce wata a saharar Karbala. Sannan kuma muka ga fada-fada da kuma gurare-gurare in aka je za ta tsaya ta yi huɗuba, ta faɗi su wane ne su, ta faɗi ya suka ɗauki addini da kuma kare addinin da suke yi. Mun gani irin yadda Sayyida Zainab alaihi salam ta ba da wannan gudunmawa. Sannan ita Sayyida Zahra alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta ta zama uwa ga wannan addini, ba iya ummu abiha ba, uwar addinin ce gaba ɗaya. Idan aka ce a Larabci aka ce um, ana nufin asal, bi ma'ana uwa ita ce asalin komai. To Sayyida Zahra alaihi salam, Fatima bahjatu qalbi, bi ma'ana Fatima ita ce abin da yake sa ni farin ciki. ‘Ya'yanta kuma su ne wani abu samaratu fu'adi, kamar abin da in na gansu farin ciki na yake karuwa. Ya ce kuma mijinta shine sanyin idaniyata. To wannan baiwar ita ce Sayyida Fatima alaihi salam. To za mu gani da dama da dama da dama irin samfuri da Sayyida Zahra alaihi salam ta bayar, wanda za mu kwaikwaya mu matan musulmai saboda mu samu haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ta kasance mace ce mai sadaukarwa. Har wata rana Imam Hassan yake cewa na ga sai da babata Sayyida Fatima alaihi salam tana yin sallah, tana ruku'u, tana sujada, tana yi wa muminai maza da mata addu'a, amma ban ji ta ambaci kanta ba. Sai Imam Hassan yake cewa, ya umma, lima la tad'ina ala nafsi? Me yasa ba kya yi wa kanki addu'a? Sai ta ce, ɗana, aljar sun madda, makoci sannan gida. Wanda mu yanzu alal aƙalla da za mu gidan ma sannan makocin, to da mun ci gaba. Kawai muna yi gida gida ko ma mu da wannan baiwa Allah ta bayar yana da yawa. Kuma Allah subhanahu wata'ala mun faɗa cewa ya tayar da ita ne don a gwada ya ake so shaksiyar ya mace ta zama a cikin al'ummar musulmi. Imam Hassan yana ƙara cewa idan aka su samar da su wa'annan taurari guda biyar lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, baban talikai kenan. To a wannan lokacin Annabi Adam ya juya hagu, ya juya dama, sai ga Allah ya yi wani rubutu a jikin al'arshi. Ya rubuta sunaye guda biyar, ya rubuta Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein. Sai Annabi Adam yake tambaya, yake cewa, "Ya Allah, dama ka halicci wasu mutane kafin ni?" Sai ce, "A'a, na halicci hasken su kafin naka." Sai ce, "To ya Allah, waɗannan su ɗin su wane ne?" Sai ce, "Waɗannan su ne bayina, kuma daga cikin zuriyarka suke." Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa, "Idan wani daga cikin bayina yana so, yana da wata buƙata, to ya yi tawassuli da wa'annan guda biyar ɗin, zan amsa addu'arsa babu hijabi." Saboda haka idan muna da buƙata, muna da wani koke ko muna da wani kuka a gurin Allah subhanahu wata'ala, abu mafi mahimmanci, mafi sauƙi, mafi sauri shine mu yi tawassuli da a'immatu Ahlul Bait, musamman wa'annan ashabul kisa din. Allah subhanahu wata'ala zai yaye mana damuwar mu, duk girman ta, duk zafin ta kuwa. To haka Sayyida Zahra alaiha salam ta ci gaba da rayuwa da a gidan mijinta da kula da yaranta. Wata rana Sayyida Zahra alaiha salam ta ce da manzon Allah, "Ya Rasulullah, ina so ka sama min yar aiki, wahalhalun gida sun min yawa." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Bari na baki abin da ya fi yar aiki." Bi ma'ana yana so mata su gane shi aka ce jihadi abu ne mai kyau ko? To ita jihadin mace, me jihadin ta? Husnul taba'ul, shine yadda take sacrifice, yadda take kula da al'amuran gidanta da yadda take jajircewa, shine jihadin mace. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haƙurƙurtar da Sayyida Zahra alaihi salam da tasbihatin Zahra, wanda muke karanta duk bayan sallah. Yace ta je ta rinƙa yi, zai ɗauke mata wannan raɗaɗin da wannan wahalar da take ji. Saboda idan har Sayyida Zahra alaihi salam za ta tsaya ce bauta a gidan mijinta, to ai babu wata mace mai girman kadari da za ta ce ba za ta wahala a gidan mijinta ba. To kun ga wannan ma wani samfur ne da Allah subhanahu wata'ala ya gwada akan Sayyida Zahra alaihi salam. To insha Allah wannan shine a taƙaice abin da za mu faɗa. Halka mai kirkira da yawa sun ce lokaci yayi. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya haɗa mu a gaban Sayyida Zahra alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala ya girmama ladan jagoran mu. Allah ya haɗa kan al'ummarsa. Allah ya faranta masa a cikin masoyansa da maƙiyansa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali baitihi tayyibin.
Da shi ne limamin, kaga kuma ai magana ta ƙare ɗungum. Duk wani abu da za a faɗa ma ai dai sai dai a ƙara. Fatimatu Zahra ya ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ƙara mana ƙaunarta, Ubangiji ya tashe mu a tutarta ranar alƙiyama, duniya da lahira. Ubangiji ya Allah, Allah ka kiyashe mu taɓewa, Ubangiji ka sa mu a al'arshinta. Fatimatu Zahra ita ce ta haifi 'ya'ya wanda babu irinsu, Imam Husaini, Imam Hassan, Zainabul Kubra. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ban mu a su. Ko ka so ko ka ƙi, wannan 'ya'ya ne masu daraja wanda duk duniya da lahira ba a yi irin su kuma za a yi ba, tunda Allah ya faɗe su sun gama komai. Fatimatu Zahra mata ce, ya ce wace ba irin ta ba, jinin Annabi, tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk musulmi na duniya, ko ya so ko ya ƙi, ko yana so ko baya so, Fatimatu Zahra ita ce uwarsa, ita ce uwar kowa, ko kana so ko ba ka so ko ka ƙi. Assalamu alaikum.